Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin White Blood Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri na Muradin Zuciya, shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafi. Ga shiri na Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wato 'yan reno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Tayar ya ba mu Ishak labarin duk abin da ya faru. Bai fita daga ofis ɗin nasa ba har sai da ya lallashe shi. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bayan wata 2, gidan na Tayar a cike yake da 'yan hutu, domin satin da ya gabata 'ya'yan Aisha suka jira sun zo hutu. Laila da Muda, sakamakon dogon hutun da 'yan makaranta suka samu na tatta. Duk yaran na gidan, hatta da Basma, waɗanda suka ji daɗin zuwan su Laila ɗin. Da misalin ƙarfe 4:50 na ranar Asabar, iya ta shiga ɗakin Mufida da niyyar da ɗebo ma Naila madara a cikin wani ɗan ƙaramin kofi da ake dama mata madara. Har ta ɗiba madaran tana shirin fitowa daga ɗakin, idan ta hango mata Mufida kwance gefen gadon tana sharar baccinta, jikinta dogon hijabin islamiyyar su ne, da ƙasa kuma ƙaramar jakar makarantar ta ne a yashi a ƙasa. Daga ganin yadda take zaka fahimci barcin ya kwashe ta ne ba tare da ta shirya ba. Baki iya ta riƙe cike da mamakin Mufida. A yan kwanakin nan ba ta da aiki sai barci, wani take bacci ba ta gajiya. Alhalin kuma da ba haka take ba. Da hansari ta isa gare ta tawo taɓa tana kiran sunanta, "Ke Mufida, Mufida." Wadda ido ta cike da barci da kasala tana kallon iya wacce ke tsaye tana kallon ta cike da mamaki. Ta ce, "Tashi, mai haka? Islamiyya kenan? Su Basma sun tsufa a makaranta. Ashe ke kina nan kina shegin barcin ki na fama?" Ta faɗa tana binta da kallon. Miƙewa Mufida ta tana bankarar ƙirji kafin ta miƙe zaune tana kaɓe hijabin jikinta da baƙar doguwar riga da ke jikinta na kamfanin Armani ta bayyana. Wacce ta fito da ainihin cikar da Mufida ta tun daga ƙorinta har zuwa breast ɗinta. Cike da kasala ta ɗago ido tana kallon iya kafin ta ce, "Wallahi iya, ban san barci ya kwashe ni fa. Na iya da sallah kenan Basma ta shigo ita da Laila, ta ce na taso mu tafi. Ni dai na san na ɗauko jakana na saka hijabi. Daga nan kuma ban ƙara sanin inda kaina yake ba." Ta faɗa tana hamma. Tsam da ido iya ta tana ƙara Mufida kallon. Tun da kan fuskar ta yadda ta cika ta yi wani fari da kyau, ga jikinta duk ya canza, ta ƙara cika kamar ba Mufida ba mara jiki ba. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Mufida, me ke damun ki ne? Na lura da ke a ƴan kwanakin nan baki cin abinci sai kayan ƙwalama, kullum sai kin soya wainar fulawa, kin kuma yi ɗan wake, ga yawan barci da kasala kamar kasa. Anya Mufida, zuciyata fa tana raya min wani abu." Ta faɗa tana ƙure ta da ido. Mufida bata ba tambayar iya muhimmanci ba, ta miƙe tana faɗin, "Ban sani ba iya, haka kurum na tsinci kaina ina sha'awar abinci, in ban ci ba kamar zan mutu, kuma yawan barci, kada dan hutun da muka samu ne. Ni ma wani lokacin ina mamakin kaina, na rasa me ke damuna." Ta faɗa tana yamutsa fuska cike da faɗuwar gaba. Iya ke bin ƙugun Mufida da kallon yadda ya cika sosai. Ta juya za ta shiga toilet, baki ta kama kafin ta fice. Gabanta na faɗuwa, zuciyarta na tsinkewa. Ita ba yarinya bace, ta san alamomin ciki sosai da munafiki da fallasashe. Ba ta son abin da ta zarga kan Mufida ya tabbata. Bayan ta gama ba mu Laila madara, ta goya ta ce barci, sai ta nufi babban falon gidan inda Farida ke zaune tana waya da Umma. Gefen ta iya ta zauna saman kafet har sai da ta kammala wayar. Ɗagowa ta tana kallon iya kafin ta ce, "Hajiya iya, Laila ce ta sha goyo haka?" Yaƙe iya ta kafin ta ce, "Eh Hajiya." Daga haka ta sunkuyar da kanta. Kada haka yasa Farida ta ce, "Lafiya iya, da wani abu ne?" Har daga tana faɗin, "Eh Hajiya, na zo miki da wata magana ne, Allah ya sa zaki fahimce ni." Zama Farida ta gyara kafin ta ajiye wayar ta tana, "Kar ki damu iya, ina jin ki." Cikin muryar dattako ita ce, "A gaskiya Hajiya, ya kamata ki saka likita ya binciki Mufida, domin ina zargi akan ta ta ba da wasu alamu da na ga sun bayyana murara tare da ita." Cike da mamaki Farida take faɗin, "Likita ya bincika Mufida kuma iya? Ba ta lafiya ne ko mai dalili?" Iya ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Magana gaskiya Hajiya, ina zargin ciki Mufida ke da shi, amma ita kanta bata fahimci hakan ba, ko kuma tsabar barki ne, ban sani ba." Safura Farida ta miƙe, hannunta da fa ƙirjin tana faɗin, "Ciki kuma iya? Wata magana ke faɗa haka? Wa zai Mufida ciki, yarinya da bata fita daga makaranta sai gida?" Iya ta gaɗa kai kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan." Nan ta shiga gaya Farida duk abin da ta gani game da Mufida, don alamun ciki, ta ƙara sanar da ita halin da ta tarar da ita yanzu. Cikin Farida ya bada wani sautin tashin hankali. Jikinta na rawa ta ce, "Na shiga goma ni Farida. Ya sanya iya, in ya tabbata yarinyar nan ciki ta yi, wani amsa zan ba musu gaggo abu da mahaifiyar yarinyar nan? Me zan ce ma abban Basma?" Iya ta faɗa cikin tashin hankali. Riƙewa iya ce tana faɗin, "Hajiya, kafin mu fara yanke mata hukunci, ya kamata likita ya duba ta tukunna." Jin.
Na kai Farida ta kafin ta ce, "Ki shiga ki sanar da ita ta saka hijabi ko keke nafe ne mu tara ya kai mu asibiti, tunda ina ga daga makarantar su Basam Gazali ya wuce kamfani ne." A hanzar ta iya ta fita tana ɗauko wayarta ta nufi saman da hanzari, namba tayi take neman, amma kuma bata same shi ba. Ɗaki ta shiga ɗauko mayafi tunda motar ta samu matsala tana wajen gyara. Ko da ta sako ƙasa har Mufida ta idanuwanta sun shige ciki saboda bacci, don kwanci ita tarar da ita. Farida sai lokacin ta ƙara Mufidan kallon kafanta na faɗuwa ta irin kyan da kawai da Mufidan ta yi ba su tsaya ba. Farida ta ce da iya wacce ke goye da Laila suka tasa ta gaba suka fice daga falon. An raba gidan, Farida ta fama mai gadi sallar ko da ta ya dawo ko yara isan da su sun shiga asibiti, yanzu za su dawo. To ya amsa musu yana musu fatan dawowa lafiya. Keke lafiya suka tara sai Iyali Hospital. Kuciya da yarinta ke damun Fida. Sa ta da daɗi tun da ita ce za a duba ta ne. Dan ita ma ta da yawan barcin da ke fama da shi da kasala. Suna zuwa Farida da Mufida suka shiga ciki ganin dakta, saboda dama nan suke da file. Ganin farko yi mata sai ya fara jera mata tambayar ya sharbanta daga al'adanta, ta ce wata 3 kenan. Gaban Farida ya ƙara tsinkewa. Nan likitan ke mata tambayoyi tana bashi amsa. Nan da nan ya kira waya, sai ga wata nurse ta zo. Yace su je da Mufida ta ɗebi jininta ta kai lab a gwada shi, yanzu yana jiranta. Fita suka yi da Mufida, ta bi ta lab ɗin ta ɗebi jininta. Ofis ɗin Mufida ta dawo ta zauna. Farida ko zaune tana ta faman faɗuwar gaban. Tsawon minti 30 sai ga sakamako ya fito an kawo wa likita, yana karɓar takarda ya buɗe ya karanta. Kafin ya kalli Farida yana faɗin, "Wai kun ga aure ne ba labari?" Da yake likitan asibitin ya san su fiye da shekaru 4, so duk ya san Mufida da su Basma. Farida ta ji miyo mai kauri ya tsaya mata. Da ƙyar ta ce, "A'a, me ka gani?" Ta faɗa tana kafe shi da ido. Cikin mamaki ya ce, "A'a, garin ya haka kuma? Gashi result ɗinta yana tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 3." Ya je Farida ta dafe hannuwa a kai suka maimaita kalmar ciki. Ita da Mufida. Wata zabura ta miƙe bayan ta ji kalmar kamar sauka a rada a kunnenta. To, wata sabuwa kenan. Wai Mufida da ciki. Ya daɗi zai ji wannan magana kuma? Da mamaki likita ke bin su da kallon. Tabba ma Mufida wacce ta ji zuciya da jikinta sun tsinke gaba ɗaya, hannunta bisa ka. Hawaye na zubo mata tana faɗin, "Na shiga uku likita. Ni ke da ciki?" Wani haushe kan Farida mai haɗa tsantsar baƙin ciki. Cikin zafin nama ta saka ta kwaɓe mata baki. Sai da jini ya fito cikin taruwa ta ce, "Eh, ciki don ubanki. Ai ba ƙarya ya miki ba. Dama mun ga alamu son tabbatarwa ne. Kuma yanzu mun tabbatar kin cuce mu Mufida. Kuma ke ma kin cuci kanki." Ta faɗa hawaye suna zubowa lokaci ɗaya ta miƙe. Kafin ta sanya hannu tana ɗauke hawayen take faɗin, "Mun gode, dakta." Ta kaka ta finkici hannun Mufida da ke kuka suka fita daga ofis ɗin kamar walƙiya. Da ido likita ya bi su, abin ya matuƙar ɗaure mai kai. Yaran da ba sa fita, ta yaya wannan abin zai kasance? Suna fito iya ta miƙe ko bata tambaya ba, ganin yadda idanuwan Farida suka kaɗa suka yi jajir ga Mufida na kuka wurin can ta samu amsar ta. Shi sa bai tsaya tambaya ba, sai ma ban faran Farida da ta waje ta saki hannun Mufida ta gaba. Zuciyarta na tafasa da fargaban wani bayani za ta yi ma Gwaggo Abu. Me za ta yi da mahaifiyar Mufida? Uwa uba kuma ta yi wanda amana Mufida ya damƙa shi a hannunta ya kuma ce ta kula da ita kamar yadda za ta kula da Basma. Abin da ya fi ɗaure mata kai da ba ta mamaki, waye ma Mufida ciki? Yarinyar da babu inda take zuwa daga makaranta sai makaranta, ko makarantar ma kai su ake a dawo da su. Kai, wannan al'amari akwai ɗaura kai. Ko a cikin adaidaita Fida ke ta gunjin kukan. Farida da iya kuwa suka yi mata banza. Kowa na saka abubuwan mamaki a cikin zuciyar shi. Ita Farida baƙin ciki ne da kuma kunyar wani bayani za ta yi masu Gwaggo Abu kan wannan baƙin labarin. Ita kuma Mufida kuka take wanda ta rasa dalilin shi. Sai da aka ji tana da ciki ta tuna malamin Islamiyya ya sanar da su duk macen da ta fara jinin al'ada aka yi abin da ta yarda da ita, to za ta iya samun ciki. Ƙananan shekarunta bai ba ta dama fahimtar cewa akwai rana mai kama da ta yau ba. Kuka take na baƙin ciki, bakinta ba zai iya furta wanda ya aikata haka ba gare ta, domin ta yi alƙawarin ko za a kashe ta sai ta rufa ma daɗi asiri, domin shi ma ya rufa mata asiri lokacin da ba ta da kowa. Ita ko iya cikin ranta salati kawai take, tana kuma hasashe da tunanin waye mafi da ciki. Ita ba ma ta kai da nisa ba, tunani take ko Garzalin ne ko mai gadi, domin iya sanin ta gidan Tayar gida ne na tsaro da tsantsar tarbiyya, amma kuma ta hakan ta kasance? A iya sanin ta ba san Mufida da wani halin banza ba, ba ta da saurayi ko wata ƙarar banza wanda zai nuna alamun hakan zai iya faruwa. Kai, wannan abu daban mamaki yake. Tana gab da isowa gida wayar Farida ta fara ƙara. Tana dubawa ta ga Tayar ne, sai ta ƙi ɗaga kiran dan ba ta da abin da za ta iya san da shi daidai wannan lokaci. Sai ce ta fata da ƙwarin gwiwa. Suna dawowa gidan suka iske su Basma sun dawo daga Islamiyya. Nan suka shaida wa Farida daɗi ya dawo. Mai gadi ke san da su sun tafi asibiti. Shine ya ta kiran wayar ta bata shiga ba. Sun tafi masallaci shi da Muda da Bassam. Farida ba ta magana ba illa haihuwa da ta sama wanda duk babu da zama ɗaki ta shiga tana ɗauke da Laila da ta farka. Vida ko tana kuka ta nufi ɗakin ta. Laila da Basma suka fita suna tambayar ta ko lafiya, da ita iya ce musu ba ta jin daɗi ne. Zoma ta ce, "Oh, dama ke momi ta ce kaiwa asibiti."
Sannan Allah ya baki lafiya. Nan Laila ita ma ta mata sanu da kanan suka fita daga ɗakin suna masu tausaya mata ganin kukan da take. Su a zaton su ka ciwon nata ne ya zafi shi yasa take kuka. Farida ko da ƙyar ta iya shiga toilet ɗin ta ɗora alwala ta kafar sallar magariba. Ta idar kenan tana zaune ta ƙura masaitin makekin gadon ta ido. Zuciyarta ba daɗi kamar mai nazarin wani abu, amma a zahirin gaskiya tunanin mafita take yi. Ba ta shigowar Tahir ba, sai dai ta ji tattausan hannun shi akan fuskar ta yana shafa kumatunta. Firgigi ta dawo cikin hayyacin ta ɗago tana kallon shi. Shi ma kallon ta yake cike da mamaki ya ce, "Lafiya? Me ke faruwa kika yi nisa tunani haka? Waye ba lafiya mun dawo kuna asibiti?" Miya Farida ta haɗiye kafin ta tattaro murmushin yaƙi ta ce, "Ba komai." Ta faɗa muryar tana rawa kamar za ta fashe da kuka. Tana tunanin in Tahir ji labarin ita zai ɗora ma laifin, ya ce duk da laifinta ne ba ta son zama gida. Balle ta fahimci wani hali yaran ke ciki. Wani kallo ya mata ya ce, "Ban gane ba, ban gane komai ba Farida. Kin ga idon ki kuwa? Kuka kika ko menene? Kuma kika bani amsa, waye ba lafiya kuka tafi gun likita?" A jiya zuciya ta sauke kafin yankura ta miƙe. Tana zame hannunta da ke cikin nashi na Tahir. Hijabin jikinta ta cire tana ƙoƙarin isa gaban makeken wardrobe ɗinta. Take faɗin, "Mufida ce take fama da zazzaɓi tun jiya, shine muka je da ita ta ga likita." Lokacin da Farida ta ambaci Mufida, sai da gaban Tahir ya faɗi. Haka yake fama da faɗuwar gaba kwanan nan duk sanda zai ga Mufida ko kuma ya ji muryarta ko wani ya ambaci sunanta. To hakan sai ya faru. Yanzu ma tunaninsa bai bashi cikin Mufida ke da shi ba. Yasa ya ce, "Tun jiya kuma shine sai yanzu za ta ganin likita?" Ya faɗa cike da nuna kulawa. Farida na mai hijabin ta cikin durowa ta ce, "Ka santa da nuƙu-nuƙu, ba ta sanar ma kowa ba, ni ma ɗazu ne iya ke sanar da ni ko Islamiyya ta kasa zuwa." Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Na ji, yanzu mai likitan ya ce, ya jikin nata?" Kamar sai ihu da tambayoyin Tahir, amma sai ta kanne cikin sanyi mai ta ce ta yi sauƙi. Zazzaɓi ne, ya duba ta ya mata magunguna. Kai tsaye ce mata, "Wani dakta kuka gani?" Gabanta na faɗi bata juyo ba saboda kada ya fahimci halin da take ciki ta ce, "Dr. Salis ne." Miƙe waye yana faɗin, "Okay, yayi kyau, zan kira ta za mu yi magana." Ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Zuciyar Farida na lugude ta waigo da sauri. Bakinta na ta ce, "A'a, kar ka kira shi. Babu komai abban Basma. Zazzaɓi ne kuma ya bata magunguna." Ta faɗa zufa na keto mata saboda bata shirya ba. Ta yaya ji maganan ne kai tsaye? Tsamiya yana binta da kallo cikin mamaki ce, "Shikenan," ya faɗa yana karanta yanayinta. Gana ka yasa ta saki dariya ke kamar wata sakarya. Bai ƙara magana bai saka kai ya fice na girgiza kai. Tana ganin ya rufe mata ƙofa sai ta saki ajiyar zuciya har da soke numfashi lokaci ɗaya. Bayan fitar shi falon ƙasa ya sako ya shiga ɗakin Mufida ya ga jikinta, amma sai ya samu Aisha akan yana harabar gidan shi fito suka tattauna. Nan ya fice suna magana kan wasu sababbin motocinsu za su zo daga Kwatano gobe. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin su rabu, wanda ya shiga su gaisa da Farida amma ya ƙi ce dare ya yi dole ya ƙyale shi suka rabu akan sai gobe in sun haɗa a ofis. Ko da ya shiga falon ba kowa, Basma da Bassam har sun yi dinner sun shige ɗakin su. Kan teburin ya nufa ya ja kujera ya zauna yana murmushi shi kaɗai. Ganin tuwon shinkafa miyar kuɓewa ce ɗanya, yana son cin abinci sosai. Bai damu da cin abinci da su Basma suka yi ba tunda shi ya saka dokar da kai yanzu a daina jiransa sai ya zo kana a yi dinner. Nan ya zauna ya ci tuwon sosai. Bayan ya gama ganin dare yayi sai ya haƙura da shiga wajen Mufida ya bar shi sai da safe. A lokacin kuma da ya shiga zai iske ta tana kuka ne. Farida kuwa lokacin da ta fita daga ɗakin zaune tana tunanin mafita kafin ta jawo wayarta ta kira Goggo Abu. Bayan Goggo Abu ta ɗauka sun gaisa, kawai sai Farida ta fashe mata da kuka. Na hankalin Goggo Abu ya tashi. Nan da ta shiga tambayar ta a ruɗe kan abin da ke faruwa. Cikin kuka Farida ta zayyane ma Goggo Abu komai game da abin da likita ya ce na Mufida na da ciki. Wani razana Goggo Abu ta kan gadon da sai da ta wuntsulo ƙasa saboda da razana da magana Farida. Inna lillahi kawai take maimaita. Kafin ta samu zarafin magana, Farida ta katse rantsuwa ba su san wanda ya aikata wa Mufida haka ba. Goggo Abu na share zuba ta ce, "Farida, ita Mufidan ba ta faɗi wanda ya mata cikin ba? Na shiga uku ni Zainabu Abu. Me zan ce da uwar yarinyar nan?" Ta faɗa tana share ƙwalla. Farida ta ce, "Ban tambaye ta ba Goggo. Na shiga ruɗi ne, ba na son Tahir fahimci komai Goggo. Goggo, laifi na zai gani." Goggo Abu ta ce, "Wannan ba hujja ba ne Farida. Ya zama dole Tahir ya sani. Babu yadda za mu Farida, dole maganar nan za ta shiga kunnuwan waɗanda ya kamata. Yanzu zan shiga wajen hakimi mu tattauna, goben Allah ya kamu za mu mata waya tura direban sai ya ɗauko mu ni da hakimi da ita Fuleran sai a san abin yi." Farida ta saki tana faɗin, "Wayyo Goggo, na san laifi na za a gani, amma ko shegiyar yarinyar nan ta cuce mu." Goggo Abu ta ce, "Ba kaɗan ba Farida, bar kuka, goben Allah ya kamu za ta yi bayani don ubanta." Da kaka suka rabu bayan Goggo Abu ta jaddada mata gobe suna nan tafi. Farida zaki bayani. Daga nan zuciyarta na ta tsuwa sai kawai ta latsa lambar Umman Kano ta ɗauka kenan kafin ta yi magana Farida ta sanya mata kuka. Hankali tashi take tambayar ta lafiya. Farida ta buɗe baki za ta yi magana sai wayar ta ɗauke ɗif ba caji. Ta ja shi sosai.
Ta so ta sanarwa Umma halin da ake ciki. Da hanzari ta tashi ta jona caji, sai ta sha'afa bata kunna waya ba. Ita kuma Amma daga can ɓangaren ta ta neman Farida bata samu ba. Ta mai da akalan kiran ta kanta shi ma kamar haka take. Bata same shi ba. Ashe ya sanya waya a flight mode. Bai sani ba. Hankalinta a tashe ta samu Abba tana gaya mashi, shi ma ya shiga ruɗu. Amma sai ya lallashi Umma da cewa goben Allah da sai su tafi Kaduna. Tare shi ma dama zai je saboda zuwan sababbin motocin nan. Da haka Umma ta ɗan saki, amma ranta babu daɗi jin kukan Farida, tana fatan Allah ya sa lafiya. Shekau Tahir daga nan ɗakin Farida ya nufa. Farida na zaune gefen gado sanye da kayan barci mai tashi, tana jin motsin Tahir ta sulale bisa gado. Ta ja bargo ta rufe jikinta. Lokaci tana kulle idonta. Ya shiga ya ƙarasa bakin gado yana kallon ta, ganin kamar tana bacci ne, sai dai bai tashe da ba illa rinƙafawa da ya sumbaci goshinta kafin ya gyara mata blankets ɗin. Wutar ɗakin ya rage ya kunna dim light kafin ya fita daga ɗakin ya rufe mata ƙofa. Ya nufi bedroom ɗin sai ya fita. Buɗe ido ta tana sauke numfashi. Kafin ta ji ƙwalla ta cika mata ido. Farida na dama ta shiga yi a lokacin ta kuma ya riga ya gama kwaɓe mata. Washe gari tun da safe Tahir ya fita ofis saboda baƙin da za su zo yau. Kuma sun yi waya da Abba tun jiya, dama ya san da zuwan shi. Bai daɗe da isa kamfani ba, wayar Goggo Abu ta iske shi, inda ta ce ya tura musu direba za su zo ita da Hakimi da Fulera mahaifiyar Mufida. Abin ya ba mu Tayar mamaki sosai, shiga tambayar Goggo Abu wani abu ya faru ne, amma su ce kar ya damu, in suka zo zai ji komai. Abin ya bashi mamaki. Bar ma da ta ce har da Hakimi, wanda Hakimi baya zuwa Kaduna sai da kwakwaran dalili mai ƙarfi, amma ko ɗaya zuciyarsa da tunaninsa ba su kawo masa wani abu mara daɗi ya faru ba. Ya fi karkata alaƙa zuwan nasu, kila ko Farida ce ta kai ƙarar shi, to ma ai yanzu ba su da wata matsala. Haka dai ya gama duk tunanin shi bai hango dalili ba. Duk da gabansa na faɗuwa, bai da wani abu da nasaba da hakan. Ita ko Goggo Abu tun a daren jiya ta isa turka Hakimi ta zayyane mai komai. Salatu da salalami Hakimi ya shiga cikin ruɗu da tashin hankali. Sun daɗe suna jajanta lamarin har Innaro ta zo ta same su. Ita ma ta ji ɗimuwa da ta ji wannan lamarin da ya faru. Haka su ma suka zauna jigum-jigum. Abin duniya ya ishe su. Hakimi ya yanke hukuncin kada a sanar da Fulera abin da ke faruwa sai sun isa Kaduna. Albashi sai lokacin ta ji komai. Da haka suka rubi Innaro ta koma shashenta. Ta kanta cike da mamakin faruwar wannan al'amarin. Hakimi da Goggo Abu kuwa ba su rantsa ba, suna zulumi da tunanin yadda mutane za su ɗora musu laifin duk abin da ya faru. Gazali ya ba mu umarni ya tafi ɗan bata ya ɗauko su Goggo ya koma ofis kenan, sai ga Abba ya iso. Na yake shaida mu Tayar cewa tare da Umma suke. Sun aje ta gidan shi. Abin sai ya ƙara ɗore ma Tayar kai. Barin ma da Abba ya shiga tambayar shi duk gidan lafiya ba abin da ya faru. Tayar ya ce mai ba komai. Sai suka watsa da zancen. Suka ci gaba tattauna batun motocin nasu da za su iso yanzu ba da daɗewa ba. Umma kuwa tana isowa Farida na cikin ɗakinta. Bayan su Basma sun gama oyoyo suka gaisa da iya. Ta haura sama wajen Farida wacce ke kwance tana tunanin mafita. Kawai ta ji sallamar Umma ta lokaci ɗaya tana kiranta. Sun bar ta miƙe ta isa gare ta ta rungume ta lokaci ɗaya ta fashe da kuka. Umma ta fara lallashinta. Tana bubbuga bayanta sai da Farida ta yi kuka mai isarta. Kana ta sanar da Ummarta abin da ke faruwa. Ƙirji Ummarta ta kama tana salati. Lokacin idanuwanta suka buɗe tana tsaye sai ta zauna hannunta duka bibi saka tana tambayar Farida kan ya haka ta faru. Farida na kuka take faɗin bata sani ba wallahi. Nan take shaida mata abin da Goggo Abu ta ce suna tafi yau. Tagumi Umma ta buga ta fara ma Farida faɗan rashin kula da suka ci. Me take tunani in ita ma Basma ta faɗa irin wannan halin? Tunda Mufida da Basma duk tare suke. Ita dai Farida kuka take tana jin kunyar yadda duka kowa zai bata laifi. Amma magana gaskiya Mufida ta cuce ta wallahi. Wajen 12 na rana su Hakimi suka isa gidan Tahir. Farida ta karɓe su hannu bibbiyu amma da faɗuwar gaba. Nan suka iske Umma. Ba su yadda sun tada magana ba saboda Inna Fulera wadda tana zuwa ‘yarta ta nema, wadda ke dunƙule tana kuka. Lokacin da ta kawo da fuskar Inna Fulera sai rauni da kunya suka zo mata. Ta kankame Inna tana kuka. Ganin haka sai jikin Inna ya sanyi. Ta zaune da gefen gado tana tambayar ta lafiya, me ke faruwa? Don Goggo Abu ta yi mata wani bayani ba. Ta dai ce su shirya su zo Kaduna. Jin haka yasa jikin Mufida ya fara rawa kamar mazarin. Idonta ya fara zubar da ƙwalla tana tunanin ya za ta yi aka turke ta sai ta faɗa wanda ya mata cikin nan. Uwa uba ga innata, wani hali za ta shiga in ta ji labarin? Kankame ta innar ta ita kuma Mufida tana faɗin, ki yafe min innata, ba laifina ba ne. Ta haka sai gaban innar ya faɗi ta fara tunanin Allah ya sa ba wani laifin Mufida ta aikata musu mara daɗi ba. Gashi kuma Mufida ta ƙi magana sam balle ta ji abin da ya faru. Motoci sun zo ba daɗewa sai ga kiran Goggo Abu ta ce maza maza Tari ya zo gida yanzun nan. Suna isowa lokacin ya ƙara jin mutuwar jiki sosai da faɗuwar gaba. Ta haka ya sa Abba shi ma direba ya wuce da shi, shi kuma Ishaq ya ɗauko sa zuwa gida. Suna tafi suna fatan Allah ya sa lafiya. Lokacin da suka iso gidan, Ishaq ya sai ya koma kamfani.
Sai Tahir ya matsa mai ya shiga ya gaida su Hakimi. Sun dumfari falon suka fara jin sheshekan kuka da koke-koke. Da hanzari Tahir ya fara shiga falon. Ishak na biye da shi a baya. Idanuwansa suka yi tozali da Mufida wacce ke durƙushe tsakiyar falon. Tana gunjin kuka. Ga Inna Fulera gefenta, ita ma tana kuka. Ga Farida zaune ƙasa kusa da Gwaggo Abba, sai Hakimi da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon shi da Abba. Sai Iya da ke zaune can gefe. Kawai ka kalla fuskarsa ba annuri. Lokaci ɗaya gaban Tahir ya yanke ya faɗi. Ya ji jiri na neman ka da shi. Sai da Ishak da ke bayan shi ya riƙo shi. Idanuwansa sun fito waje yana bin kowa da kallo. Kafin ya mai da kallonsa kan Farida, cikin sarƙewar murya ya furta, "Farida, me ke faruwa?" Ya faɗa suna ƙarasowa cikin falon. Jin murya sai sa duka ido ya koma kan shi cikin damuwa. Kuka abu ta ce, "Yawwa Attahiru, dama kai muke jira ka zo ka tambayi Mufida wanda ya mata cikin jikinta, tunda dukan mu ta ƙi sanar da mu komai." Ba Tayar kaɗai ba, har ta ce sai da ya ji wani abu ya tsigar mai daga ƙwaƙwalwarsa. Shi ko Tayar kwalalo ido kamar idon shi zai fito waje. Mufida da ta ɗago kan da kuka idanuwan da suka kumbura suka haɗu da idon Tayar wanda jikinsa ke rawa, zuciyarsa na gudana, naman jikinsa na ciza, zufa na keto mai. Cikin wani yanayi ya sulale hannunsa a na Ishak, ya sulale ƙasa yana maimaita kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ga hawaye sun fito daga cikin kwarmin idanuwan shi. Ba wanda ya mamakin halin da ta ya shiga, sanin halinsa mai ƙoƙarin kyautatawa kowa. Inna Fulera na kuka tana faɗin, "Mufida, me yasa kika min haka? Zuciyata ta kasa yarda da wannan magana, ki ƙaryata ta ko kuma ki san da wanda kika ba ma kanki ya miki ciki." Ta faɗa tana kuka. Ta kan Mufida ta yi tana kuka tana faɗin, "Ki yi haƙuri inna, ba laifina ba ne, amma ba zan iya faɗa wanda ya min wannan cikin ba, ko za ku kashe ni." Ta faɗa tana kallon Tayar wanda ya ɗago yana kallon ta. Ta haka ya sa Inna Fulera ta ɗago da hanzari ta isa gaban Mufida ta fara dukanta da ko'ina. Tana faɗin, "Allah ya isa tsakanina da ki Mufida. Zan kuwa kashe ki kowa ya huta da na dinga kallon ki kina saka ni baƙin ciki da takaici." Kukan Mufida take Inna Fulera tana yi tana dukan ta, Farida ma kukan take. Take kafin wani ya magana, Tayar ya miƙe ya isa gaban Inna Fulera. Ya riƙa gaban ya shiga tsakaninta da Mufida, ya kalle ta yana zubar da hawaye. Bakinsa na ruwa zai fara magana Ishak ce, "Dan Allah ta kai ka ce komai, na roƙe ka." Ta yi rintsa ido kafin ya ce, "Ka bani na faɗa Isha. Gwara kunya duniya da kiyama." Ya faɗa hawaye na kwararo mai a ido. Gaba ɗaya falon kallo ya koma kan Tari cike da mamaki. Bar ma Farida wacce kukan Tari ya fara tsorata ta. Babu zato suka ji Tari na faɗin, "Ba za ta faɗa muku wanda ya mata ba, dan ba kowa ba ne, ni ne mata cikin jikinta." Ya faɗa yana rushewa da kuka, numfashinsa na sama-sama. Gaba ɗaya falon kowa ya kwalala ido. Matan gaba ɗaya suka miƙe. Farida wacce ta ɗora hannu aka ta zaro ido tana faɗin, "What? Ka ce kai mata ciki?" To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani, wato 'yan reno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Shin ya kowa zai ɗauki maganar Tayi? Shin za su yarda da shi Mufida ciki ko ba shi ba ne? Duk mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White